Alaikum wabarakatuh. A wannan hukunci da aka yi dai, da farko muna gode ma Allah a kansa. Wannan hukunci ne wanda ba mu aka yi wa ba, al'ummar jihar Kano da mutanen Najeriya aka yi wa. Domin dama abin da ya sa aka ce a dawo nan ɗin shine illolin da aka fahimta ana yi wajen sai da maganuka gurɓatattu da makamantansu. Bugu da ƙari, an samu cewa yanzu kaso 70 na maganukan da ake sayar gurɓatattu a jihar Kano ake sayar da su. To kaga wannan tsari da aka zo da shi na tsaftace wannan harka, tsari ne wanda zai kare lafiyar al'umma da kuma samar da ayyukan yi ga mutane. Saboda haka wannan nasara ce ba gare mu ba, amma nasara ga mutanen Kano da mutanen Arewa da mutanen Najeriya da kuma ƙasashen makusanta wanda suke siyan maganuka a gurinmu. Duk nasara ce gaba ɗayan mu a gare mu. Kuma wannan magana da aka faɗa ta cewa ko za a yi zanga-zanga, to ban ji labarin ta ba. To amma kuma in an ce za a yi, alhakin hukumomi ne. Dama wannan abu mu kawai a raɓe muke, wanda suke da alhakin samar da wannan kasuwa da alhakin ba da kulawa da ita hukumomi ne na gwamnatin tarayya, na gwamnatin jihar Kano. Saboda haka alhakin su ne dama kula da zaman lafiyan al'umma da kare su da kare rayuwarsu. Ba wani abu ne wanda ya shafe mu ba. Iya dai abun da ni zan faɗa a matsayina na shugaba shine mutane su gane cewa shi sana'ar magani ba sana'a ce ta neman kuɗi ba kawai, sana'a ce ta shafi al'umma. Wato kamar makaranta ce da ake buɗewa, private school. Idan an ce kawai kuɗi za a duba, ba za a duba cewa akwai taimako a ciki ba, abin ba zai yiwu ba. To ya kamata a gane cewa mai magani ba ɗan neman kuɗi ba ne, wani sana'a ce ta musamman ta ƙwarewa wacce ake ce mata professional abu, wanda yake tana da alaƙa da lafiya. To kare lafiya ɗin nan ba kuɗi za a ba muhimmanci fiye da komai ba. Ya kamata a duba da ƙa'ida wacce take kare lafiya. Misali, a can ana aje magani a cikin zafi da a cikin rana, wanda akwai maganukan da hasken rana yake lalata su da kuma wanda yake zafi yake lalata su, saboda yanayin sanyi suke buƙata da makamantansu. Yanzu bincike ya nuna kwanan baya akwai wata allura ce mata oxytocin, wanda ya kamata a ajiye ta a yanayin sanyi daga 2 zuwa 8, amma an samu ana ajiye ta wajen 20 zuwa 25, wanda kuma dukkan ta lalatacciya ce. Ita kuma amfaninta ana yin ta ne domin idan mace ta haihu, idan an yi mata ya kawo tsayawar jini. Wannan shine kasance gurɓacewar irin wannan magani ya samar da yawan mace-mace na masu haihuwa. To kaga duk wani abu da zai cutar da lafiya, ya kamata hukumomi su tsaya domin tabbatar da cewa an hana shi. Kuma duk wanda ka je yana cewa ba zai zo inda ake duba shi ba, to akwai abin da yake ɓoyewa wanda baya so a gani. Amma duk mutumin da aka ce za a duba ka, ka san gaskiya za ka yi, sai ka ce a duba. Idan an duba an ga inda kai daidai, to sai a ƙyale ka, in kai kuskure a gyara.
To amma gashi kamar a yau ayi an sami wasu daga cikin mutanen ku yau suna boran cewa su fa har yanzu ba su bar wannan kasuwa ta ku ba.
To ai kaga kamar inda na faɗa, alhaki ne na hukumomi. Mu dai masu biyayya ne ga hukuncin da kotu ta yi, domin 'yan Najeriya ne, mun yarda da tsarin shari'ar Najeriya. Tunda tsarin shari'a ya ce a dawo, to dama kafin ma ya ce a dawo ba mai jayayya ba. Saboda haka sai dai mu jaddada kira ga duk wanda suka san cewa menene doka, su bi dokoki na ƙasa, domin doka ita ke zaune da kowa. Rashin bin doka shi ma wani abu ne daban, domin yanzu mutum ya ƙi in an ma hukunci, akwai abin da ake ma court contempt. Kotu ta ba da umarni ka saba, shi ma wani babban laifi ne a doka. Ya kamata mutane su bi ƙa'idoji, domin duk abin da ake jin tsoro, to Allah zai iya amintar da mutane, domin an san cewa mutane sabo yana sa ka ringa jin in ka koma wani guri ba za ka yi ba. Ya ishe mu aya, sanda muke cikin kasuwa muka gaddama fitowa, waɗanda suka fara fitowa su suka yi nasara, su ne wanda an zo ake faɗa shi ne suka yi nasara yanzu. To muna fata cewa mutane su gane cewa wancan abin da ya faru Allah ne yayi, wannan shi ma Allah ne zai yi. Kuma ya kamata a ƙara tunani, masu shekaru kamar irin namu sun san da aka tashi masu da kayan abinci da kasuwar Sabon Gari, an tashi wasu kuma masu shi da kayan yara zuwa kasuwar Ƙofar Wambai da makamantansu. Amma duk da suka je sai Allah musu tarar da an ce su dawo, yanzu ba za su dawo ba. Muna da raja'i a gurin Allah, mu ma in an ci nan ɗin da aka ce a dawo, doka ta ce a dawo, to in Allah dai an dawo za a ga nasara fiye da inda ake zato.
Yanzu a ce kuna barranta kanku kenan da waɗanda suke ganin cewar bai kamata su dawo wannan kasuwa ba, har a yau suka ƙi siyarwa da mutane magani.
Wannan dama abin da na gaya ma tsari ne iri biyu. Akwai mutane wanda suke saboda irin kayan da suke sa ba zai iya za a sai da shi a nan gurin ba. Dalili kuwa na faɗa ma akwai wanda suke da gurɓatattun kayayyaki, akwai wanda ma kayayyaki expire su ringa siyarwa. To mutane sun shiga lungu sun ɓuya, wancan yana can gida, wannan can gida. Don haka hukumomi suka ce a yi maganin wannan abu, a zo a haɗu rukuni guda ɗaya, wanda idan ana zargin wata illa za a iya zuwa lokaci guda ɗaya a zagaye kurin a duba duk gurin guri wanda yake an san ce an ga illa a yi maganinta. Saboda haka duk wanda yake jayayya akan wannan yana jayayya ne ko dai yana yi akan rashin sani ko kuma ana amfani da shi bai sani ba. Domin akwai wasu mutane na Najeriya wanda ba na 'yan ɓangaren ba, wanda su suka fi yin wannan illar, amma sun raɓe ta bayan mutanenmu, ana wannan kokawar da su, suna samar da kuɗaɗe na yin wannan shari'a da makamantansu. Amma ƙarshen abin ya kamata mutanenmu su gane kowanne mutum ana cewa ina constituency ɗin shi. Idan mutum sanata ta constituency ɗinsa shine mazaɓarsa ta gida, kuma ɗan majalisar jiha shi ma da mazaɓarsa. Constituency ɗin mu a matsayin mu na mutane shine wannan garin namu.
Ya kamata mutane su gane in wani baƙo ya zo yana amfani da kai yana cutar da al'ummarsa, ka san wallahi wannan abin sai Allah ya tambaye ka cewa wace amana da aka baka amana, saboda amana ce akan ku. Yanzu ku yan jarida amana ne akan cewa ku yaɗa labaran da ba zai kawo tashin hankali ba. To mai sai da magani amana ne a kansa ya sai da magani mai kyau wanda zai zo ya sha mai kyau, domin duk wanda zai sha magani a gurinka zai sha ne da yadda cewa mai kyau ka siyan masa. So in ka bashi gurɓatacce ka ci amana su, kuma Allah ba zai bari ba.
A ƙarshe, ina batun yajin aikin sai ba wata gani da ake zargin 'yan magani za su tafi?
To ai wannan yajin aiki ba yanzu aka fara ba, mun taɓa yin irin wannan yajin aikin sanda aka yi tun jayayya, amma ƙarshen sa babu inda yake, domin duk abin da aka ce babu gaskiya ce baya zuwa ko ina. A cikin masu yajin aikin zaka ga ana farawa za su fara janyewa da kawunan su. Banda haka kuma wanda ya ce ai yajin aikin shi ba shi zai ɗauki nauyin gidajen waɗanda suke sai da wannan magani ba idan sun rufe, kuma an ga inda rayuwa ce tsanani haka. Saboda ka wannan abu ne kawai wanda aka faɗa, a tsaya a gani daga nan zuwa Litinin a ga mai abin da zai faru. Ba wani yajin aikin da zai tasiri. Mu wannan yajin aikin ma sai mu ce alhamdulillahi a kansa, domin kwastomomi suna zuwa nan suna siyan kaya wanda da ba san nan gurin ba. Wannan rufewa ta ba su damar mutum ya zo daga Kaduna, ya zo daga Kazaure, ya zo daga Katsina, ya zo daga Sumaila domin ya sai magani a kasuwa, ana yajin aiki a rufe. To kuma ya san mu nan bubuɗe muna siyarwa, mutane sun zo nan suna siya. Wannan ya taimaka mana mu kamar an tallata mana wannan kasuwa ne. Mun gode da wannan abun da suka yi.
Ba ku ne za ku tafi yajin aikin ba dama?
A wannan yajin aiki ina yan tawaye ne ai. Ai ni bana cikin masu tawaye. An hukumomi sun zo da abu kuma ga akwai taimakon talakawa a ciki, talakan ne a gaban mu, to za mu abin da aka zo da shi domin taimakawa talaka. Wannan tsari da inganta lafiyar talakawa ne da kare su, da sama musu magani mai inganci. To wannan abu muna goyon bayan su 100% kuma za mu ci gaba da goyon bayan su 100%.